Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashar ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku riƙa danna mana subscribe da like da share da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A bari ya huce. Kashi na 16. Ƙarfe 9 na daren ranar suna bisa tebur ɗin dukkaninsu, har yaran suna cin abincin dare. Daga can kicin Linda ke da ta goge-gogenta, wayar Habibu ta shigo wayar Dina. Kar ku so ku ga mazari a wurin Dina, garin rawar jiki ta datse kiran, da hannunta ya sake kira a karo na biyu. Wannan karan Allah ya bata ikon amsa, muryar shi bata fita sosai kamar mai fama da mura. Yace, "Yaya kuke? Ya mai da yaran?" Sai ajiyar zuciya ta ce, "Duk lafiya lau muke." "Haba Habib, ka bar mu cikin fargaba, akalla ko menene ya faru da kai ka daure ka sanar da ni mana, sannan ka kulle wayarka. Duk kwanakin na hankali na a tashe yake wallahi." Yace, "Ki yi haƙuri, bana cikin hayyacina ne. I don't want to lose Amiru, bana so in rasa Amiru. Ki ɗebo passport ɗinku a ɗakina, daga gobe zuwa jibi ku neme ni, ku nemi jirgi ku taho. Ki kai yaran gidan Sultana saboda makaranta, ku taho ke da Mero." Dina ta kiɗi, "Mai lafiya? Me ya faru da Amiru?" Bai bata amsar ko ɗaya ba, ga dukkan alamu kuka Habibin ke yi ƙasa-ƙasa wanda baya so ta jiyo shi. Hankalinta idan yayi dubu ya tashi. Ba ƙanƙanin abu ne ke sa Habibu kuka ba. Kada Allah ya sa abin da ya ɗauki a zuciyarta yanzu ya zam tabbatacce. Cikin dauriya ta ce, "Habib, me ya faru? Me ya faru da shi? Ka gaya min dan Allah." Sai dai na taho ni kaɗai. Mai jarabawa za ta fara zanawa, wadda idan ba ta yi ba sai ta maimaita shekarar. Ya ce, "Karatun ma ai ina jin ta bar shi kenan. Aure zan yi mata." Dina ta kyakkyafta yan idanunta ta sato kallon Mero cike da fargabar Allah ya sa bata jiyo abin da yayanta ya ce ba. Ta ga hankalinta baya kai. Ya tafi ga lallashin Little Mero ta ci abincin da ta bata dan kankanin cokali. Ta gode wa Allah da abin da ya ɗausu a ranta mutuwa Amiru ba shine ba. Ta kawo gauran numfashi ta ce, "Kano za mu taho ko Abuja?" Ya ce, "Ku biyo jirgin Abuja, idan kun sauka ki kira da zan zo na ɗauke ku." Don haka a daren yau baki ɗayansa Dina bata samu isasshen barci ba. Tausayin Mero ya cika mata zuciya, irin yadda take wahala akan karatun nan, ta ƙwallafa rai a kansa kullum cikin solving assignment, a ce ya tashi a banza shekaru 2 cir. Sai dai ƙwarin gwiwar da take da shi shine Habibu ba zai kai 'yar uwarsa inda za ta tozarta ko ta wulaƙanta ba. Duk sanda take yi mata, ta tabbata bai yi rabin rabin wanda shi yake yi mata ba. Da safe ƙarfe 8 ta yi shirin fita don yi musu booking ɗin ticket na jirgin Lufthansa wanda zai tashi ƙarfe 10 na daren ranar. Sannan ta dawo ta cimma Mero ta fito daga wanka tana shafa akan sul. Ta ce tana mai kwas da kai, "Ki haɗa kayanki masu ɗan yawa, gida Najeriya za mu tafi, don ban san kuma ranar da za mu dawo ba." Tana mai kawas da idanunta daga gare ta don ba za ta iya faɗa mata abin da Habibin ya gaya mata ba. Cikin mamaki Mero ta ce, "Me ya faru? Irin wannan tafiya haka unexpected?" Dina ta ce, "Bai faɗa min ba, amma dai ya ce lallai mu tafi." Kamar ta yi kuka ta ce, "Ina da test yau, kuma jibi za mu fara jarabawa, kuma ya Habibu ya sani, yaya yake so in yi?" Dina ta ce, "Haƙuri zaki, haka Allah ya shirya miki, wani halin hanin ga Allah baiwa ne." Jirgin su ya sauka a Abuja ƙarfe 5 na asbahi. Banda kunci da kumburi ba abin da Mero take yi. Dina sai lallaba ta take yi tana ba ta haƙuri. Idan takaicin yayi takaici sai ta kai hankici ta tsane hawayen da ke racing a fararen kundukinta. Idan Dina ta ce, "Ki yi wa Allah Mero, ki yi haƙuri," sai ta ce, "Haba Anti Dina, shekaru 2 ina wahala, in faɗi in tashi, amma a ce sun tashi a banza." Wani irin farin dattijo kimanin shekaru 65 wanda alamun jin daɗi, tsantsar ilimi da gogewar rayuwa ya ɓoye shekarun nashi, sanye cikin kaftan na wata irin farar sassalkar shadda da akalla ta baiwa ₦100,000 baya, yana da tsagen biyu a gefen fuskarsa na fulanin gaya. Biye da shi escort ne har guda biyu cikin baƙaƙen suit waɗanda harsashe na kowace irin bindiga baya huda su. Sun maka dark spaces fuskokinsu kalar hadari, saɓanin dattijon wanda kyakkyawar fuskarsa ke walce da nimitaccen murmushi wanda da alama tabbatacce ne akan fuskarsa cikin kowane yanayi, abin nufi cikin halin baƙin ciki da farin ciki, kwanciyar hankali da tashin hankali. Wannan sassanyen murmushin baya gushewa daga fuskarsa. A taƙaice dai na halitta ne, wato nature shine a gaba wajen tarbar su Habiba a baya. Don haka kwarjinin shi da haibar shi ya sanya dole mai ta daida kukan da take yi, ta tsugunna har ƙasa ta gaida shi. Ya ɗora hannun daman shi akan ta ya ce, "Barka da zuwa Maryamu, godiya ga Allah da ya sauke ku lafiya. Yaya Habibin kuwa Arzikin kallo bai samu ba, sai matar shi ke bin shi da kallon mamakin muguwar zabgewar da ya yi cikin kwanaki 5 kacal. Mero ta sha mamakin ganin Chevrolet yau a gida Najeriya, motar da ko a America sai wanda ya ci ya tada kai. Ba wannan ne kadai ya razana ta ba, sai ta game man gate irin wanda ake kira Mahadika Ture da aka gwangame musu a lokacin da motar ta sawo kai cikin unguwar Asokoro. Ta hango wani irin American Villa mai kama da jirgin ruwa. Ita dai Mero ido ne nata, sai kuma ta cilla kafa duk inda ta ga an cilla, tana cewa a ranta, wataƙila ya Habibu siyar da mu zai yi, dama ni kuɗin nan nasa ai ban yarda da su ba. Sai dai kuma babu ɗar ko tsaro ko yaya cikin kalbinta, wadda ke cike tab da takaicin rabota da karatunta da aka yi babu gaira babu dalili. A ƙofar wani ƙayataccen falo mai ƙofar gilashi, yaya Habibu, dattijan da sauran mutanen da ke take mishi baya suka tsaya, su kuma aka sa wata mace wadda ga dukkan alamu mai aiki ce ta yi musu jagora cikin gidan, ta nuna musu ɗakin da za su sauka. Sannan ta sanar da su cewa matar gidan tana asibiti, idan sun kimtsa su danna bel za a shigo musu da abinci. Dina ta amsa da to, amma Mero ta zama hoto. Dina ce ta fara yin wanka, sannan Mero. Suka ɗauro alola, suka bada faradin sallar bihi da ta riske su a jirgi, suka shirya tsaf. Mero cikin Swiss lace ruwan madara da yankin ƙananan duwatsu, riga da rafa zani. Ta yi simple naɗin kallabi a kanta. Dina cikin atamfar sufa shuɗiya, ita ma riga da zani da rotaccen mayafi. A tsaitsaye suka ci abincin saboda kiran yaya Habibu cikin wayar Dina cewa su fito za su wuce asibiti. Abban asibitin koyarwa na Abuja. Ita Mero ta sha wajen matar gidan suka zo. Da ta ji an ce tana asibiti, sai raba ido take cike da son ganin wace ce mamallakiyar wannan bungalow din wanda aka yi amfani da hikima, ilimi da tunani wajen sarrafa shi. Kai ita iya yawanta cikin US bata taba ganin irin wannan ginin ba, wanda ta fahimci cewa gidan wannan farin dattijan ne da ya je tarbo su filin jirgi. Dattijan ne a gaba, sai escort din shi, sannan Habibu da Dina biye da shi. Mero ce ƙarshen shiga ɗakin, wanda ya kasance a miniti saboda cikowar da ɗakin yayi da kyawawan mata masu kama ɗaya kuma masu ƙananan shekaru, akalla daga mai 30 sai mai ƙasa da haka, sai kuma 'yan mata tsararrakinta waɗanda ga dukkan alamu ko auren fara ba su yi ba. Ta rasa inda ta san fuskar su, kamar ta san su a wani wuri. Daga can gefe wata dattijuwa ce kyakkyawa cikin kyakkyawar sutura zaune bisa da duma, ta yi nisa cikin sujadarta, ba ta san me ake a ɗakin ba. Cikowar da ɗakin yayi shi yasa Mairo bata yi nasarar hango patient ɗin ba, wanda ke ta kelayo aman jini har da guda guda. Ɗaya daga cikin matan ta riƙe shi tana kuka, sauran ma duk sharar hawaye suke yi daga gefen mayafinsu, wanda ke nuni da cewa ƙauna ce mai tsanani tsakaninsu da ɗan uwansu. Da sauri dattijon ya ƙarasa gaban gadon, ya tallafe shi cikin ƙirjinsa, ya danna wani abu. Da gudu likitoci biyar suka shigo nan, suka yi umarnin kowa ya fita. Mai dama tana bakin ƙofa, don haka ita ce ta farkon fita. Dattijiyar ma tana sallata, ko ɗagowa ba ta yi ba, su ma likitocin ba su ce ta fita ba. Daga likitocin sai dattijon, sai Habibu, wanda idanun suka kada suka yi jajar. Zaka iya hango tsabar tashin hankalin da ke kwance cikin su, dan ma yana dauriya ne, amma da fashewa zai yi da kuka. Cikin gaggawa ne kowannen su ke bashi taimakon da zai iya. Masu jona abin janyo numfashi na yi, masu auna bugun zuciya na yi. Da ya ja wata doguwar ajiyar zuciya, su duka suka kalli juna, suka girgiza kai, sannan suka ci gaba da aikin su cikin kwarewa da sanin makamar aiki. Kafin su cire oxygen din, su yi wa Habibu da dattijan alamar su biyo su ofishin su. Fitar su ke da wuya, leburori suka shiga ɗakin suka soma tsaftace wajen. Har zuwa wannan lokacin dattijuwar nan bata daina sallah ba, bata daina kai goshinta gaban mahaliccinta ba, domin ta yi imanin shi kaɗai ne zai tashi kafaɗar ɗanta, amma ba waɗannan tarkacen nasaran ba. A can ofishin Dr. Frederick Inglis, consultant ne na ɓangaren zuciya, bayani yake masu dalla-dalla na bugun zuciyar ba zata da patient ɗinsu ya samu, wanda ya mugun yi wa zuciyar shi illa farar ɗaya. Ciwon zuciya na lokaci ɗaya ya yi mishi mugun kaye, wanda idan ba a yi gaggawar magance mishi damuwar shi ba, daga yanzu zuwa kowane lokaci komai zai iya faruwa. Ya kare da tambayar su, shin ko kun san hakikanin abin da ke damun mara lafiya? Domin su sun yi sun yi ya faɗa masu, amma ya ƙi cewa komai. A nan ne dattijon ya soma yi wa babban likitan bayanin duk abin da Amirin ya faɗa mashi ranar da ya dawo kafin ciwon ya ci ƙarfin shi. Wato kanwar Habibu yake so, ita kuma ta ce ba za ta aure shi ba. Habibu kuma ya dubi likitan ya ce, ni kuma na yi alƙawarin zan aura wa Amiru Mero ko da a gobe ne, idan hakan shine zai zamo fansa ga lafiyar shi. Ko da kuwa a ce wannan shine abu na ƙarshe da zan gabatar a rayuwata. Dattijon ya ce, a'a Habibu, ba za a yi haka ba, a bi ta a hankali, domin dai Ɗa na kowa ne, ban yarda a tursasa ta bisa abin da ba ta so ba. Dr. Frederick ya ce, "Yanzu ina yarinyar?" Habibu ya ce, "Tana waje, sun zo tun ɗazu, sai dai bata san abin da ke faruwa ba, da ƙyar ma idan ta san Amiru ne kwance a gadon asibiti." Likita ya ce, "A kirawo ta." Habibu ya fita, jim kaɗan suka fi shigo tare da Mero. Duk da ranta a ɓace yake, amma ba za ka karanci hakan a fuskar ta ba. Ta nemi kujera gefen Habibu ta zauna, kanta a sunkuye. Dr. Frederick ya yi wa Habibu alamar fita, yana mai ci gaba da rubuce-rubucensa cikin fayil. Ofishin ya rage daga shi sai Mero. Har zuwa lokacin bai gama rubutun da yake yi ba. Ba daga bisani ya ɗago, ta ƙarƙashin farin gilashin sa yake ƙare mata kallo. Cikin ranshi ya ce, "Dole maza su kwanta ciwo." Ya gyaran murya sannan ya murmushi ya ce, "Maryam." Ta ɗago a hankali ta dube shi cikin fararen idanunta ba tare da ta ce mishi komai ba. Ya miƙe zuwa ɗan ƙaramin firinjin da ke gefen shi, ya fito goron ruwan faro, ya bincire murfin ya sha, ya maida robar. Maimakon ya koma mazaunin shi, sai ya ja kujerar da ke fuskantar ta ya zauna. Ya sake murmushi kafin ya sake kiran sunanta. Wannan karan kam ta amsa ta ce, "Na'am." Ya ce, "Sunana Dr. Frederick, ni ne likitan da ke kula da lafiyar iyalin Abdulrahman Gaya. Ina so ki ba mu haɗin kai mu ceto rai wanda ke cikin ha'ula'i akan soyayyarki. Shin za mu samu wannan taimakon, Mairo?" Cikin murya mai sanyi ta ce, "Ni, doctor?" Ya ce, "Ke fa Maryam, ta yaya zan taimaka?" "Ta hanyar taya mu jinya har sai ya samu lafiyar shi, domin a halin yanzu baya buƙatar komai, Maryam, sai soyayyarki. Sannan ne mu kuma za mu samu namu aikin yayi kyau. Me zai hana ki yarda ki aure mai son ki, Maryam, har yake neman rasa kyakkyawar rayuwar shi a dalilin ki?" Cike da matsanancin mamaki ta ce, "Wane ne?" Ya murmushi ya ce, "Taso mu je." Dr. Frederick ne a gaba, mai rana biye da shi. Ya tura ƙofar ɗakin ɗazu ya shiga, ita ma ta sa kai. Ɗakin babu kowa sai mara lafiyar nan wanda ke barci sadidan, sai dai fa da ganin irin barcin da yake yi ka san ba na Allah da Annabi ba ne, na ƙarfin allura ne. Ba ƙaramin buga zuciyarta ta yi ba kamar wancan lokacin da ta fara ganin sa. A lokacin da ta sake yin arba da ɗan Abdulrahman Gaya, sai dai fa wannan Amirin ya sha bambam da wanda ta sani satuttukan da suka gabata. Ma'abocin kuzari da ƙoshin lafiya, haɗi da wasu nasibobi da ba duk maza Allah ya mallakawa ba. Wannan Amirin ya rame, ya zabge fiye da tunaninta, sannan ga dukkan alamu ba ƙaramin cin jiki yake yi ba. Ta tsaya jikin gadon kawai bata ce komai ba. Ta tsaya jikin gadon kawai bata ce komai ba, sai dai zaka iya karantar karewa da zuciyarta ta yi, haɗi da tausayi tsantsa da shi ma ya bayyana bisa kyakkyawar fuskarta. Tambaya take cikin ranta, ita kuwa wace ce da Amiru zai kwanta ciwo a dalilinta? Kamar an ce da shi, "Buɗe idonka." A hankali yake buɗe idon shi a kanta. To ita ma ɗin kallon shi take yi, sai ya ɗauka ko a mafarki ne da gizon da take mishi dare da rana. Da haka ya ɗauke kanshi daga kanta don bai gaskata idanun shi ba, ya mayar da su kan Dr. Frederick wanda ke ta murmushi. Shi kan al'ummar Hausa suna ba shi mamaki akan soyayya. Shi wallahi har duniya ta naɗe bai gama can da za ta kwantar da shi a gadon asibiti ba, balle mutum irin Amiru, ɗan gata gaba da baya, wanda duk irin macen da yake so a duniya zai iya aura. Ganin abin nasu yake kamar irin a fina-finan Indiya. Ya kama hannun Amiru yana murmushi ya ce, "Kana da baƙuwa fa, wadda ta yi tattaki tun daga US domin ta duba jikinka." Bai juya ya ƙara kallon mai ran ba, wadda ganinta ya ƙara haifar mishi da faɗuwar gaba. Ƙirjin shi in banda bugawa ba abin da yake yi. Zuwa yanzu ya yarda ita ɗin ce, ba gizo idanun shi ke mishi ba. Likita ya kama hannun Mero ya ɗora bisa kan ƙirjin shi, daidai santar zuciyar shi. Tana cikin yadda zuciyar shi ke bugawa pat pat pat. Dan ƙarfin hali bai fasa magana ba cikin nishi, "Ba waje na ta zo ba, ta biyo yayanta ne." Mace mai rauni da saurin karaya, sai ta soma kuka. Tun fil azal mai mace ce mai tausayi, abin kuka bai da wuya a wurinta, bare a ce a dalilin ta ne Amir ya kamu da ciwon zuciya. Wato wannan ne dalilin Habibu na yanke mata karatunta. Allah sarki yaya Habibu, a da har ta kullace shi, ta yi fushi da shi mai tsanani. Banda abin su, ita wace ce da kasancewarta tare da shi zai sa ya samu sauƙi? Likita ya daga mata gira, ya zo sayar da kai. Ta gane yana lallamanta ne, ta rarrashi Amiru. Ta janye hannunta daga ƙirjin shi, cikin sassanyen murya ta ce, "Ni na faɗa maka cewa ba wajen ka na zo ba?" Ya lumshe ido a hankali tsayin mintuna 2 bai buɗe ba. Dr. Frederick ya zame ya fita don ya lura Amir ba zai iya yi mata magana ba idan yana kallon su. Ya sake buɗe ido a hankali ya dube ta wani irin sassanyen kallo. Ta yi hanzarin sunkuyar da kanta saboda wasu irin allurai da ta ji suna bin jinin jikinta. Hawayenta na ɗiga a ƙasa ɗis ɗis. Ya tara hannu ya taro hawayen ya ce, "Wannan hawayen kuma na menene? Ni da kika ce ba kya so na ban yi kuka ba sai ke?" Muryar shi ba ta fita sosai, ba don tana kusa da shi ba sosai ba da ba za ta ji shi ba. "How dare you want to me to believe? Ta yaya kike so in yarda da ke cewa kin so saboda ni ne, bayan kin faɗa min ga wanda kike so? Ni ba kya so na, na haƙura na tafi. Don me Habibu zai takura ki ki biyo ni? To me kika zo ki min ne?
Kin zo ne ki ƙara min ciwo, ko kin zo ki ƙarasar da ni zuwa kushewa ta ne? Ta ɗago sosai ta dube shi, yayi saurin kau da kai don ba zai iya jurar kallon tsakiyar idanunta ba, waɗanda suke kamar magnet cikin nashi idanun, suke kuma sanyaya mashi zuciya tare da kare ƙarfin zuciyar shi, duk da yake riƙewa da jarumtar zuciyar, duk da yake takama da ita, har yake ganin zai iya jayayya da ita. Gashi tun ba a je ko ina ba ta fara karya lagon zuciyar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake cewa mu wani lafiya.